Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna wannan channel tamu mai suna Maman Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Rambo ne ya buɗe mishi mota ya shiga ya zauna. Kusa da shi kuma Dodo ne ya ja mota suka fita daga gidan. Gabaki ɗaya ma'aikatan shi sun hallara a gaban shi, mutum guda ake jiran zuwan shi, wato Bashir manaja. Har yanzu bai zo ba. Zargin da ake masa ya tabbata kenan. Amjad duk wani bincike ya gama shi kan abin da ya faru a kamfaninsa watannin baya da suka wuce. Al'amarin ya faru ne sakamako ne da saka hannun manaja wato Bashir ɗin da haɗin bakin ƙananan ma'aikata wanda su ne suka ji tsananin azaba da horo suka faɗa. Amjad ya yi mamakin wannan al'amari. Babu abin da bai yi wa Bashir ba na rayuwa, da abin da zai saka masa kenan. Take polis ɗin da ke tsaye a bayan shi da 'yan jarida suka nufi gidan Bashir ɗin cikin motarsu. Sun yi alkawarin duk inda yake za su nemo shi, dole ya zo ya faɗi waɗanda suka sanya shi aikata wannan mummunan aikin. Ko da suka isa gidan manaja sun tadda shi cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Ga ciwo yana fama da shi a kwance. A kwance yake magashiyan, ga iyali ga rashin abin yi, babu abinci. Haƙƙin Allah da haƙƙin Amjad ya kwantar da shi. Ciwon zuciya yake yi, babu imani folis ɗin suka tasa ƙeyarsa a gaba. 'Yan jarida na ta faman ɗaukar shi a hoto. Tun a mota yake kukan takaici da nadama da da ya sani bai aikata ba. Ga shi kuɗin da ya karɓa gurin aikata abin 'yan fashi sun shigo sun kwashe, domin shi yana ganin kamar da haɗin bakin mai citta gurin zuwan 'yan fashin gidan nashi. Ya yi biyu babu uku ba ko ɗaya, ba shi ga tsuntsu bare tarko. Hausawa sun ce idan ka ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to kai taka ko ɗumi ma ba za ta yi ba. Kafin ka ce komai har jama'ar gari sun fara taru a ƙofar kamfanin da ya riga ya mutu babu mamora. Duk suna ɗauke da abubuwan, duk suna ɗaukan abubuwan da suke faruwa. Suna jiran kuma manaja ya fito a sambaɗe shi. Labari ya watsu a gari dalilin wasu kafafen yaɗa labarai da suka fara maganar. Haka aka shigo da manaja a rirriƙe, 'yan sanda na kare shi saboda dukan da jama'a suke kai masa da gorori da duk abin da ya zo hannunsa. Sai da suka fasa masa kai jini ya dinga ɗiga a goshinsa. Duk ya yi wani wuri-wuri da shi. Suka isa da shi gurin mai gayya mai iko wato Amjad. Mai girma gwamna na tsaye a falo hankalin shi a mugun tashi jin abin da yake faruwa a gari. Shi fa ya ɗauka yaron ya haƙura, ashe kwance-kwance ya yi musu sai da suka saki jikinsu. Matuƙar sunan shi ya fito cikin wannan badakalar, to babu shakka ya san ya gama amfani a garin Kano. Ya san jama'ar gari sai sun kusa kashe shi shi da iyalansa, gashi dab ake da zaɓe. Bayan nan kuma ya san daga sama gurin shugaban ƙasa sai ya fuskanci hukunci mai tsanani, wataƙila ma sai ya ɗaure shi. Kai kawo kawai yake yi cikin tunanin neman mafita. Matar shi ce ta fito cikin kwalliya ta tarar da shi cikin wannan hali. Nan take take tambayar sa. Duk ya warware mata komai, murmushi ta ce ka kwantar da hankalinka mijina, kai ne dai akan mulki. Kana da damar da za ka iya sawa kuma ka hana, kuma insha Allahu mulki sai ya dawo hannunmu. Mu ne za mu maimaita. Zama kan kujera daram sanya su Lauje da Kumurci tare da polis su je su tashi taron. Idan ta kama ma su saki harbi da tear gas, to za ka ga kowa na ƙoƙarin guduwa domin ceton ransa. Nan kuma su Lauje sai su ɗauko manaja ɗin su zo da shi. Mu kuma mun san yadda za mu yi da shi, ka san dai ƙarshen zancen. Take gwamna ya yarda da shawarar matar tashi, ya tashi tsofaffin yaran shi da polis ɗin gidan gwamnati suka nufi gurin domin tashin taron. Domin a tarwatsa taron jama'ar. Wani irin mari Amjad yake kifa Bashir yana tambayar shi dalilin da ya sanya ya aikata wannan mummunan aikin. Bashir sai da ya suma sau uku domin Amjad zagewa ya dinga lafta masa wata murtukekiyar bulala. Yana faɗin, Bashir ba ka da amfani a duniyan nan, tunda da kai za a haɗa baki a yi wa Allah da manzansa izgilanci.
Ka cire ta, ni mai sauƙi ne tunda bawa ne makaskanci irinka. Da iyaka ni kuka tsaya da abun ba zai dame ni ba. Amma da ni da mutane duk kun jefa mu cikin masifa da tashin hankali da fushin Ubangiji. Ko ka faɗa min waɗanda suka sanya aka yi min irin wannan abun, ko kuma ƙarshen ka ya zo da izinin Allah. Manaja ya faɗi a gurin yana wani irin nishi mai wahala kafin ka ce kwabo ya ƙara suma. Take Amjad ɗin ya kwara masa ruwan sanyi ƙarara ya miƙe a zabure. Wanda ya daidai da sakin harbi a gurin ji kake tas tas. Kafin ka ce kwabo gurin ya hargitse. Hayaƙin tiya gas ya ɗumame gurin sai atishawa ake ana neman ɗauki. Wannan ya ba su damar shiga ciki. Amjad na ganin su sun shigo a guje sanya su Rambo su ɗauke manaja su ɓoye ko ina ne domin ya san shi suke nema. Bindiga suka saita daidai kanshi za su harbe shi. Ya saurin sunkuyawa take suka wuce da gudu. Rambo da ke saɓe da manaja a kafaɗa ya fara ƙoƙarin haura katanga. Lauje ya da sauri ya fusge bindigar hannun wani ɗan sanda ya saita ƙafar Rambo ya ba shi harbi. Take Rambo ya faɗo ƙasa shi da manaja da ke a sume. Ihu Dodo ya kurma yayo kan Rambo yana duba ƙafar shi da ke zubar da jini. Ganin Lauje da wani ɗan sanda sun yanko da gudu gurin ya sanya Dodo ɗaukar manaja a kafaɗa a cikin jarumta ya fara ƙoƙarin haure katanga. Lauje ya duba hannun shi, ashe lokacin da ya harbin jefar da bindigar ya a gurin. Da gudu ya juya da baya domin ɗauko ta. Amjad ya soka masa hancinta a ƙirjinsa fuskarsa a murtuke. Lauje ya ɗaga hannunsa sama cikin saranda. Amjad ya haɗe hannuwansa biyu cikin jarumta ya murɗe su ya riƙe tamau. Suka fara tafiya har suka ƙarasa inda Rambo yake kwance cikin jini yana nishi. Lokacin kuma Dodo ya samu nasarar dirga da manaja ƙasa. Ya nemi maɓoya. Ashe bai tsira ba, 'yan jarida da sauran polis ɗin gidan gwamnati sun gan shi take suka rufa mishi baya. Wani ɗan jarida shi ya fara isa gurin. Ya ji lokacin da manaja yake cewa duk wannan abin da ya faru daga gwamnati ne. Mai girma gwamna shi ne da wasu 'yan kasuwa suka tilasta ni tare da bani maƙudan kuɗi miliyan 15 kan in ɓata masana'antar Amjad domin ya durƙushe, a cewarsu ba shi da amfani. Asali shi ɗin ba ɗan asalin Najeriya ba ne, babu yanda za a yi ya zo ya dinga cin moriyar ƙasa. Saboda haka dole a rusa kamfanin ya je ƙasarsu ya gina musu. Shi ne ni kuma na zo muka haɗa baki da wasu daga cikin ma'aikatan kamfanin muka fitar da kaya masu ɗauke da sunayen Allah da manzansa. Manaja yana kuka yake maganar ya riƙe Dodo sosai. Yana cewa ka nemar min gafara gurin Ubangidanka, na san mutuwa zan yi, ko na rayu na san gwamna ba zai bar ni in ji daɗi ba. Ai kuwa wannan ɗan jaridan ya gama naɗe maganganun manaja a na'urar shi. Manaja ya fara wani irin tari kafin meye ya amsa kiran Ubangiji bayan ya yi kalmar kafin ka ce meye ya amsa kiran Ubangiji. Kafin ka ce meye ya amsa kiran Ubangiji yana yin kalmar shahada. Allah kenan. Manaja ya mutu da kalmar shahada a bakinsa. Ganin polis ɗin gidan gwamnati sun kusa isowa gurinsa ya sa wannan ɗan jarida neman maɓoya. Wani siririn guri ya shiga ya ɓoye yana gyara na'urar shi inda ya saita kyamarar shi daidai gurin yana ɗaukar duk abin da yake faruwa a gurin. Manaja suke ƙoƙarin ƙwacewa daga hannun Dodo, shi kuma ya riƙe gawar tamau ya ƙi sakinta domin yana hango zuwan Amjadu gurin wanda yake riƙe da lauje. Sai da suka iso gurin sannan Dodo ya sakar musu manaja. Amjad ya buga masa tsawa a kan me? Ya ce sa Allah ya yi masa rasuwa yanzu. Dariya aka ƙyalƙyale da ita. Yaran gidan gwamnati ne suke wannan dariya. Take suka saki gawar manaja ta faɗi a gurin. Kumurci ya nuna Amjad cikin tsageranci ya ce abin da kake son ji daga bakinsa ba za ka ji ba. Ko bai mutu ba mu za mu kashe shi, mu kai shi lahira. Ya sake ƙyalƙyalewa da wata irin dariya. Ya ce banza ɗan Karoro ɗan gudun hijira, ka zo garin mutane kana mana mulkin mallaka. Wallahi idan kai wasa sai mun maida ka garinka na gado tsirara. Amjad ya ajiyar zuciya. Amjad ya ji ajiyar zuciya.
Amjad ya ji zuciyarsa na wata irin tafasa, ga takaicin manaja ya mutu bai faɗi komai ba, ga takaicin maganganun da Kumurci yake yaɓa masa. Cikin zafin zuciya ya saki lauje da ya galabaita ya faɗi gurin. Kan Kumurci ya cikin jarumta ya kai masa naushi. Kafin ka ce kwabo faɗa ya hautsane tsakanin Amjad da Kumurci. Faɗan gaba da gaba da gabbai da gabbai, don ba tare da makami suke yin shi ba. Sosai ake ba ta kashi tsakanin Amjad da Kumurci, sai ta da ƙura suke yi a gurin. Kumurci da ke maƙale da wata mitsitsiyar wuƙa mai mugun kaifi a jikinsa, ya fusgo ta da sauri ya daɓa ta a ƙirjin Amjad. Cikin zafin nama ya ƙwace kansa daga riƙon da Amjad ɗin ya yi masa, suka bar gurin a guje. Dodo ya kan ubangidansa da gudu ya ɗago shi cikin tsananin tashin hankali. Jini tuni ya ɓata masa jiki. Cikin tsananin jarumta Amjad ya miƙe tsaye, hannunsa dafe da ƙirjinsa da yake jin wani irin zafi da zugi a gurin. Ya rumtse idonsa ya buɗe su kan Dodo ya ce, "Rambo yana cikin halin taimako." Cikin tashin hankali Dodo ya kama shi yana faɗin, "Sa kai ma a halin yanzu taimako kake nema. Mu bar gurin nan domin na lura mutanen nan ranka suke nema, ranka suke buƙata." Amjad ya miƙe tsaye a daddafa, jini duk ya ɓata masa hannu. Dodo ya riƙe suna ƙoƙarin fita cikin jama'a. Da sauri ɗan jaridan nan ya fito daga maɓoyarsa. Ya ƙaraso gurin tare da kama gefen kafaɗar Amjad ɗin. Yana masa sannu. Kana ya ce, "Yallaɓai, insha Allahu kai ne kake da nasara. Kuma insha Allahu ƙarshen mutanen nan ya zo. Domin duk abin da ya faru a gurin nan ina da shi cikin na'urata. Insha Allahu sai mun tona musu asiri." Amjad ya ji daɗin wannan abu, take ya ji ƙwari a jikinsa duk da cewa yana jin jiki. Domin ba ƙaramin sukar wuƙar ta yi masa ba. Daurewa kawai yake. Suka fita cikin dandazon jama'ar gari da ke ta hatsaniya. Rigima suke da yaran gidan gwamnati. Fitowar Amjad ɗin ce ta ɗauke musu hankali. Su kuma suka samu nasarar guduwa bayan sun faffasa gilashin motar Amjad ɗin ya yi raga-raga. San wannan bai dame shi ba, burin shi kawai mai girma shugaban ƙasa ya san abin da yake faruwa a jihar Kano domin ɗaukar mataki akan gwamna bisa wannan ɗanyen aiki da ya yi. Wasu matasa ya sanya suka ɗauko Rambo suka sanya shi a mota. Rambo saboda tsabar galabaita da ya sam ya kasa magana, sai gumi yake yi. Ga jikinsa ya yi buɗu-buɗu. Shi kanshi Amjad ɗin jikinsa buɗu-buɗu da saboda turmutsutsu da suka yi a ƙasa. Yini ne cikin zulumi da fargaba da faɗuwar gaba. Misalin 5:15 muna zaune a falo ya shigo gidan. Sallamar shi muka amsa, dukkanin muka bi shi da kallo. Wata irin faɗuwar gaba ta rikito min ganin shi cikin jini. Ga duk ƙasa a jikinsa. Salati nake a zuciyata na miƙe zumbur. Girani kuwa ai kafin ya ƙarasa shigowa ta riske shi bakin ƙofa ta fashe da kuka. Tana faɗin, "Dama faɗuwar gabar da na yi ni ina yi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka take sosai ta rirriƙe shi, kwata-kwata ta hana ni magana. Kwata-kwata ta hana shi magana. "Hatsari kuka yi ko me? O ni jikar mutum biyu. Asma'u, kin ga abin da na yi ni ina faɗa miki ko? Wataƙila tunanin abin da kika yi masa ne ya sanya a ransa. Dan Allah ki kula da mijinki." Yanda Girani ta haƙiƙance tana magana ne za ka fahimci ba a cikin hankalinta take ba. Kuka take yi. Kuka take yi ya samu ya shige bedroom ɗinsa ba tare da ya ce mana komai ba. Kallo na bi shi da shi jikina na rawa. Girani ta ce, "Kin yi tsaye a gurin, ba za ki bi shi ki je ki ji me ya faru ba?" Kafin ta rufe baki har na buɗe ɗakin na shiga, yana tsaye tsakiyar ɗakin yana ƙoƙarin cire rigar shi. Na ƙarasa gurin da sauri na ce, "Abban baby, me ya faru?" Shiru ya min yana cire rigar shi. Na fasa wani ihu ganin naman ƙirjin shi a waje, fatar ta kwailaye jini jajir. Ashe rigar jikin shi ce ta tsane jikin. Yana cire rigar nan jini ya fara ɗiga a jikinsa. Hawaye ne shaɓe-shaɓe a fuskata, nake nuna gurin da hannuna, na kasa cewa komai. Wuce ni yayi zai shiga toilet, na bi shi da sauri. Riƙe hannunsa ne na ce, "Kana ganin yadda jini yake zuba a jikinka? Amma ko ba a jikinka ko ka damu abban baby? Ba a wasa da rai, ka ji tausayin tsohuwa, ka ji tausayin baby wacce bata san meye rayuwa ba. Dan girman Allah ka daina wasa da ranka." Cikin dauriya ya ce, "Yanzu me kike so a yi miki?" Ina zubar da hawaye na ce, "Ka bari a duba gurin nan, kar ya zama matsala." Murmushi ya yi mai ciwo ya ce, "Zan yi dressing ɗin gurin da kaina, kar ki damu. Wai kai baka ganin yadda jini yake zuba ne?" Kallonta yake cike da mamaki ganin yadda take hawaye duk ta tashi hankalinta.
Ya ce, "Miƙo min wayata, ga ta can." Da sauri na miƙe na ɗauko. Mujahid ya kira a waya, tun kafin ya faɗa masa komai ya ce, "Ga ni nan akan hanya. Aboki, duk ina da labarin komai." Daga haka ya kashe wayar tasa. Shiru ɗakin ya yi ƙirjinsa na zuba ido inda ciwon yake. Ina ji kamar a jikina. Na miƙe da sauri ina nema-nema a ɗakin, ɗan kwalina na cire da sauri na ɗora a kan ciwon. Sam ba na son gani. Wani irin das das ƙirjinsa yake, hakan ya tabbatar min yana cikin tashin hankali da fargaba. Na kalle shi, sai aka yi sa'a shi ma ni yake kallo. Mun fi minti 3 muna kallon juna, daga bisani na ce, "Abban baby, me ya faru? Don Allah ka faɗa mun." Idon shi tsaye a kaina ya ce, "Tsautsayi ne kawai, amma dai da ƙarar kwana da sai dai ku ji mummunan labari." Na ji faɗuwar gabana ya ƙaru. Hatsari ya yi da mota ko me? Ashe a fili ne tambayar. Girgiza mun kai alamun a'a. To menene? Na faɗa muryata na karkarwa. Kai tsaye ya ce, "Magauta ne suke so su ga bayana." Kuka na sa na ce, "Allah ya fi su, kai ma ka daina biye mu. Idan kuma so kake mu rasa ka, shi kenan, kamar yadda muka rasa Mimi." Shiru ya mata kawai yana kallon ta haɗe da mamakinta sosai. Lallai yau ya ga tsantsar son sa ƙwayar idonta. Wallahi ni har ga Allah a lokacin na manta da 'yar tsamar da ke tsakaninmu da shi. Hankalina ya tashi da yanda na ga jini na zuba a jikinsa, kuma bai damu ba. Ɗan kwalina da na sanya a gurin ya jiƙe da jini, na sanya hannuna na danne gurin. Hawaye na kwaranyo min. Ya ce, "Wai kukan me kike yi ne?" Rasa abin da zan ce masa ne kuma ban fasa shekar kukan ba. Ina jin sa ya sauke ajiyar zuciya ce, "To idan kuma aka ce miki na mutu ya za ki yi? Ki daina min wannan kukan, bana so, kina ƙara min zafi cikin zuciyata. Domin zubar hawayenki a gabana babban tashin hankali ne." Shiru na masa dai ina ƙoƙarin maida hawayena. Gefe guda kuma ina tunanin maganar da yake cewa kukana na yi mishi zafi cikin zuciyarsa. Minti 10 Mujahid ya iso falon. Ya tsaya ya kira wayar Amjad ɗin, miƙewa ya zai fita. Na bi shi a baya cikin mutuwar jiki. Mujahid na ta zayyane wa Granny abin da ya faru, ita kuma sai salati take cike da ta'ajjabi. Ta ce, "Shi kenan, da da ƙarar kwana sai dai a kawo mana gawarsa." Kuka ta fashe da shi sosai da ta ga Amjad ɗin ya fito duk jini a jikinsa. Ta dinga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zama ya kusa da Mujahid ɗin da ke ƙoƙarin fito da kayan aiki. Ya ce, "Granny, please, wannan abun fa ba na kuka ba ne ko na tashin hankali, don Allah ki yi min addu'a. Na yarda dukkanin abin da ya samu bawa daga Allah ne, don Allah ku daina ɗaga hankalinku." Ta ce, "Dole ne na yi kuka ƙato, kai kaɗai nake gani a duniya in ji daɗi, na rasa iyayenka, kai ma ba na so na rasa ka." Girgiza kansa kurin ya yi, Mujahid ya soma mishi dressing ɗin gurin. Ciwon yana ƙara kwantarwa da Granny hankali. Shiru falon ya minti 10 ya kalle ni. Minti 10 ya kalle ni da nake tsaye a kan shi. Ƙasa ne da kaina, zuwa yanzu na fara dawowa nutsuwata. Ya ce, "Kunna min tibin nan." Cikin sauri na je na kunna masa kamar yadda ya umarce ni. "Miƙo min remote ɗin mu gani," ya faɗa yana ɗan cije leɓen shi saboda yadda yake jin zafin ciwon. Ga Mujahid ya dage sai wanke gurin yake da magani. Hannuna riƙe da remote ɗin na ƙarasa gurin na miƙa masa tare da matsawa daga gurin domin ji ne tsigar jikina na wani irin tashi. Kwata-kwata ba na son ganin tashin hankali a rayuwata. Tashar NTA News ya kunna daidai lokacin da suke yin labaransu na ƙarfe 6 cikin Turanci, suke faɗar abin da ya faru a jihar Kano tsakanin gwamnan Kano da matashin mai kuɗin nan Amjad. Hoton gwamna da Amjad ɗin suka hasko lokaci guda, suka ci gaba da hasko badakalar da ta faru a kamfani ɗin. Inda mutanen mai girma gwamna suka dinga ɓarna da sakin harbi haɗe da tear gas, da inda suke ƙoƙarin ƙwatar manaja, kai har dambe tsakanin Kumurci da Amjad sai da suka hasko. Dukkanin abin da ya faru da inda Kumurci ya daɓa Amjad wuƙa a ƙirji, da kuma lokacin da suke dariya har suka samu nasarar guduwa bayan sun jikkata mutane tare da ragargaza gilashin motar Amjad ɗin. Tsakanin ni da Granny ban san wanda ya fi wani tsurewa ba ganin hatsaniyar da ta faru. Lallai kam da da ƙarar kwana sai dai a kawo mana gawar shi. Iyami ce ta shigo da bebi a hannunta. Karɓar yarinyar ne na rungume ta a jikina ina ƙoƙarin danne hawayen da suke ƙoƙarin zubo min.
Ayyanawa nake cikin zuciyata da ya mutu shikenan Baby ta zama marainiya gaba da baya. Za ta taso ba ta san iyayenta ba. Na ji tausayin tsohuwar da ta ƙwallafa ranta a kan shi. Gabana ya faɗi cikin zuciyata na ce idan ya mutu ke wane halin za ki shiga? Ni kaina na san ina masifar son mutumin musamman yanzu. Na san mallakina ne kawai ina share shi ne saboda sanin halin shi. Yasa nake tunanin gwara in kama kaina tun wuri, amma ina ganin dole in sauke nawa girman kan in kula da shi. Idan ba haka ba abun zai yi masa yawa. Ko ina babu sauƙi. Ko ina babu sauƙi zai ji, ga uban maƙiya ga kuma mu ma ba ga uban maƙiya da suka tsare shi. Abin da nake faɗa kenan cikin zuciyata. Baby ta dinga yunƙurin sai ta sauka ta je gurin shi ina riƙe ta. Hannunsa guda ya miƙo min wai in bashi. Na ce ta yaya za ka iya ɗaukar ta? Sai ta dauje maka ciwon? A hankali ya ce ke dai ki bani ita. Na ce kar ki bari ta yi wannan kukan ranki zai ɓaci. Gurin na ƙarasa muka haɗa ido da Mujahid, kunya ce ta kama don wallahi shaf na ma manta ban gaishe shi ba. Na ce Mujahid mun tashi lafiya, ya su Salim? Murmushi ya kaɗan ya ce lafiya lau. Salim na nan zan kawo miki shi. Na ce to ina jira. Daga haka ne shiru ina miƙa masa bebin. Kallon fuskarsa ne na ga ta sauya. Karɓar bebi ya yi ya riƙe ta da hannu ɗaya. Yarinyar ta dinga ƙoƙarin kai hannunta gurin ciwon tana so ta ja bandejin da Mujahid yake naɗa masa a gurin. Girani ta ce dama ganganci ne ya sa ka karɓe ta, ka san yanzu za ta kai hannunta ta ce za ta yi ɓarna. Wasa yake da bebi ɗin bai ma saurari abin da Girani take faɗa ba. Duk hankalinsa yana kan 'yar tashi. A ranar kiran mai girma shugaban ƙasa ya shigo wayar mai girma gwamna tare da Amjad. Kai tsaye ana neman su. Hankalin mai girma gwamna ya kai ƙololuwar tashi, ya san halin mai girma shugaban ƙasa da zafi da ɗaukar serious. Ba tare da ɓata lokaci ba ya nufi babban birnin tarayya Abuja, cike da tsantsar tashin hankali da nadama. Lokacin da saƙon shugaban ƙasa ya samu Amjad, sam bai nuna wata fargaba ko tashin hankali ba. Tabbas ya san gurin da za su je ba gurin wasa ba ne. Dole ya je da shirinsa, duk wasu matakan kare kansa ya tanade su, haɗe da shaidu. Yana jin jiki ya kira Dodo a waya wanda yake can asibitin Malam Aminu yana kula da Rambo. Ya ce ya zo yana neman sa a daren. Yana neman sa. A daren aka kira Aliyu wannan ɗan jarida, shi ma dole zai zama shaida a gurin. Duk da ba kotu za su shiga ba, amma yana ganin tafiya da su tana da amfani. Nan falon muka kwana ni da shi da Baby domin babu yanda ban yi da shi ba kan ya tashi mu koma ɗaki yaƙi. Hakan nan ina zaune ƙasan kafet shi yana saman kujera a kwance, Baby gefen hannun shi inda babu ciwo. Ko kaɗan ban rintsa ba kamar yadda bai rintsa ba. Ƙarfe 4 na asuba ya miƙe yana ƙoƙarin ɗauke Baby a jikinsa. Miƙewa zaune ne da sauri na ɗauke Baby na kwantar kan kujera. Ya miƙe zaune. Hannun shi na riƙe haɗe da tsira mishi ido. A dake ya ce menene? Hawaye ne suka fara sintiri a idona na ce wallahi ina jin tsoron zuwanka Abujan nan. Tsaki ya ja ƙasa-ƙasa ya ce jiya kin kwana kina kuka ga rashin bacci kan abin da bai shafe ki ba. Na faɗa miki tun jiya wannan kukan da kike yi ba shi da amfani. Sam na tsane shi. Hannunsa na saki na haɗe kaina da gwiwa sosai nake zubar da hawaye. Ni kaɗai na san irin fargabar da take damuna akan wannan al'amarin. Gani nake yi idan ya tafi kamar yadda ya faɗa jiya sai dai mu ji mummunan labari. Shashshekar kukanta ne ya dame shi, dafe kansa ya yunƙura ya miƙe tsaye cikin zafi. Cikin ƙarfin hali ya tsuguna gabanta tare da ɗago kanta suka fuskanci juna. Kallon kallo muke ni da shi ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskata. Fuskarsa yake matsowa da ita ne saurin rintsa ido na hawaye suka zubo. Hannunsa ya sa ya share hawayen da yake kan kuncina. Ne saurin buɗe idona ina kallonsa, shi ma ni yake kallo kuma bai fasa share min hawayen ba. Na ji wani irin abu a cikina. Sai da ya gama share min hawayen tsaf sannan ya miƙe a nitse ya shiga banɗakin cikin falon. Jiki a mace na bi shi da kallo har ya shige banɗakin. Kwanciya ne a gurin ina zubar da hawaye, ni kaina kukan da nake yi ya ishe ni. Alwala ya ɗauro a gurguje ya fito Ƙarfe 5:30 ya dawo gida, kai tsaye ɗakin shi ya shiga ya sanya riga da wando jeans da t-shirt mai botura ce kuma ba ta da nauyi sosai saboda ciwonsa. A gurguje yake yin komai har ya kammala ya fito hannunsa riƙe da wayoyinsa. Ya ji daɗi da ya fito ya tadda Asma'u bata tashi daga bacci ba. Baby da ke bacci a kan kujera ya manna kiss a kumatu ya saurin fita saboda jin tsoron rigimar Girani. Yana fita Dodo da Ali na tsaye. A take Ali ya buɗe masa mota ya shiga, shi ma ya zauna kusa da Dodo. Ya ja motar suka fita daga gidan. Kai tsaye airport suka nufa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A sha ruwa lafiya.